Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa da mu a wannan safiya. Kamar yadda a halin yanzu za mu kawo muku wani saƙon gaggawa wanda aka aiko izuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani yana yi wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar gargaɗi da kuma saƙo a dangane da wasu al'amura da suke wakana. A halin yanzu mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara domin ku ji irin wannan saƙon da aka aiko zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, dole ka tsaya ka saurari wannan bidiyon domin zai maka matuƙar amfani tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Domin maganar da muke maka mai sauraro, a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar babban burinsa shine ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Kuma ka san cewa a halin yanzu mai sauraro, in dai 'yan ƙasa ba su so ƙasa ta ci gaba ba, to ba za ta taɓa ci gaba ba, domin ba za su ba da haɗin kai ba wajen gudanar da mulki, haka zalika da kuma gudanar da tafiyar al'amura na yau da kullum. Hakan ne ya sa a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suke murna da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Muka je Nijar kuwa, ƙungiyar likitoci ta SOZAS ce ta tsunduma yajin aiki na kwanaki 2 bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da ma'aikatan jinya suka ce hukumomi sun yi biris da su, inda hannu guda suka kuma wato su kuma 'yan bautar ƙasa suka ajiye kashedi na zuwa aiki tare da zargin hukumomi da nuna musu bambanci a tsakanin ma'aikata. Daga birnin Damagaram, wakilin Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoto.
Yajin aikin na kwanaki 2 da ke tattare da jalalo na gudana ne a faɗin ƙasa a ranakun Laraba 13 da kuma Alhamishi 14 da wannan wata na Nuwamba. Yajin aikin da ke zaman na farko tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum Mohamed. Mamman Sani Magaji, Coordinator na ƙungiyar Sizas reshen Damagaram, a wannan gaba tura ce ta kai bango, dole su yi magana da yaran da gwamnati ta fiji ta la'akari da tarin bukatotin da suka shige musu gaba tsawon lokaci ba tare da sun samu biyan buƙata ba, sai dai kawai tarin alƙawurra.
Ka san muna da bukatoti diya, mun yi ta zama da ministan kiwon lahiya, takarda ta kashedi, to muka gani dai kamar ana wasa da hankalinmu. Kaga na wari akwai ɗaukan ma'aikata na dindindin, kuma akwai ɗaukan 'yan kwantaragi, akwai alawus alawus da ake ba abokan aikinmu in sun tayi karatu, shi ma wannan an tara arias, shi ma wannan an tara arias, kuma har yanzu ba a biya. Kuma akwai konkur da ya kamata a yi, kamar yanzu likita yana iya yin konkur ya je ya yi karatu ya ƙara ilimi, to shi ma wannan yanzu shekara 2 ba a yi ba, tunda 2023 an buɗe konkur ɗin.
Mutane har sun ciri resin a Trezor Kitans, shi ma aka yi. Kuma akwai mata wanda aka ba su aiki na dindindin tun 2020, suna ƙauye, an raba su da mazan su bana shekara 5, shi yasa muka ajiye yajin aiki.
Kawo yanzu dai 'yan ƙungiyar ta Sizas ba su samu wani kira ko kuma tuntuɓa ba daga gwamnati domin a shawo kan wannan matsala ba tare da jama'a ta fada cikin garari ba. To amma a cewar Mamman Sani, kwarnatar na Sizas reshen da Magaram, ministan ma'aikatan kwadago ta yi katsalandan a cikin wannan al'amari, alhali ba ita suka ajiye ma takardar yajin aiki ba.
Muna cikin kwana 2 na yajin aiki, har yanzu dai babu wani tattauna bancin wannan da ministan kwadago ta yi tare Talata, ta ce tana so ta gana da babban biro na ƙasa. Ita kuma wannan takardar wannan yajin aiki ba ita muka ajiye ma ba, ministan kiwon lahiya muka ajiye ma. Kenan ministan kiwon lahiya shi ya kamata ya kira mu mu tattauna. Duka wannan matsalolin da ka gani mun zana a cikin yajin aiki, matsaloli ne na yau da kullum. Mun yi ta zama ɗaukan alkawali, kuma manyan nan ba su cika alkawali ba. Kenan kaga ban mu da wani makami ba wani yajin aikin ba, ko mu a buɗe take a samu a tattauna a daidaita.
Daga matakin jiha har zuwa ofishin ministan kiwon lafiya na yi ta buga waya, da kyar sakataren minista ya ɗauka, amma ko da na gabatar da kaina ya ce kawai in yi haƙuri. A dabra da wannan yajin aiki na ma'aikatan kiwon lafiya, duk da sun ce ana musu furjin musa tare da bai magoya bayan su tsoro ta hanyar ɗaukan sunaye. A nasu waje, 'yan bautar ƙasa sun ba da jalalo a rubuce na kashedi a wata wasiƙa ta zuwa yajin aiki da Suleiman Vincent Dobi, kakakin 'yan bautar ƙasar, ya ce sun gaji da gafara sa ba su ga kafo ba.
Wannan masu bautar ƙasar, gwamnati da ta ɗauke su na 2024, mafi akasari aka kai su ɓangaren ilimi. Kwanan nan kun san da an komo makaranta wannan watan da ya wuce. To da za a komo, minista ta ɗauki kuduri na cewa biya mu shina kafin lokaci. Sai ta biya 'yan kwantarage, ta biya cicilar. Kawai mu da muka je mu aka ce banda mu. Cikin mu ma akwai wanda su sun yi wata 5, wata 6 suna aiki ba su da alawus wani. Wannan mulkin yau mu ne muka goyi da bashi, mu ne muka kori Faranshi, mu ne muka kori Amurka, mu ne muka zamna a Eskadiri, mu ne muka zamna a nan Rond-Point des Martyrs nan da Magara, mu ne Tribune, duk muka yi ta gwagwarmaya. Yanzu yau kuma abu ya zo a ce wai mu banda mu. In ban mu da muhimmanci to a ce mana kawai an sallame mu.
A yanzu dai daga 'yan ƙungiyar malaman jinyar kan zuwa 'yan bautar ƙasar sun ce manda ya ishi kan kaza, ko a shirya koko su ɗauki mataki na ba sani ba sabo.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta samar da wani jadawali na tattaunawa da ilahirin ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago na ƙasar a wani mataki na warware matsalolin da ma'aikatan ke fuskanta, musamman ma batun biyan wasu alawus alawus da sauransu. To sai dai kuma tun ba a je ko ina ba, akwai alamar rashin armashi wajen tattaunawar da ake yi. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana ƙarin bayani.
Ganawar ƙungiyoyin kwadagon ƙasa ta Nijar da gwamnati ya kasance ne daga cikin tsarin da ɓangarorin biyu suka yi na ganin juna lokaci zuwa lokaci domin tattauna matsaloli na ma'aikatan kwadago, wanda ganawa ta farko an yi ta ne da Firaminista a matsayinsa na babban jagora. Gamace Muhammadu shine shugaban ƙungiyar UTAN da ma'aikatan kwadago na fannin suhuri da zirga-zirgar ababen hawa.
Mun sadu da Firaminista, ya kira mu a da shi duk ƙungiyoyin ƙwadago na Nijar, ya muna bayanin daga ɗaukan mulkin CNSP zuwa radda muka haɗu, ya haɗa muna halin da ƙasa take da ƙoƙarin da suke yi, sannan kuma ya ba mu dama mu muka haɗa mishi ra'ayoyinmu, kuma muka ce mu magoya bayan mu suna da matsaloli. Gwamnatoci waɗanda sun ka wuce duka sun yi rajejeniya da ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban cewa za a shahe muna hawaye, wannan abun ba a same shi ba har yanzu.
Daga cikin abubuwan da ake tattaunawa dai akwai tsafin yarjejeniyoyi da tuni gwamnatocin da suka shuɗe suka rattaba wa hannu, inda ake duba yiwuwar magance su, musamman ma koken da gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan suka gabatar wa gwamnati tun na lokacin ranar ma'aikata ta duniya. Sai dai kuma tuni wasu ɗaiɗaikun ƙungiyoyi suka soma yajin aiki, yayin da wasu ke cikin wannan barazana, lamarin da ke nuni da cewa akwai tafiyar hawaii na cikin wannan tattaunawa. Abdu Sule shine magatakardar ƙungiyar kwadago ta UDTN.
Wannan koke-koken da ya kamata a fara tattauna bisa kan waɗanda ake na ana yajin aiki ba a fara ba takon. Waɗannan waɗanda ke yajin aiki magoya bayanmu ne, sabili da sun ga kamar ana tahiya hanwawa hal yanzu ba a kawo ga zancen wannan abubuwa wanda ke ci musu tuwo a ƙwarya ba, shi yasa suka je wannan yajin aiki. To mu ba za mu hana su tahiya yin wannan yajin aiki ba, amma muna kawo musu goyon baya, yana sa gwamnati namu ya gaggauta a kawo bisa ga waɗannan koke-koke na ma'aikata.
Babban abin da yanzu dai ma'aikatan kwadagon ke jira shine na tattauna batutuwan da suka fi cinye musu tuwo a bukuru, musamman ma biyan kuɗaɗen basuka na wasu alawas alawas da suke biya.
Sai dai kuma a cewar Gamace Muhammadu, yanzu ne za a shiga wannan tattaunawa gadan-gadan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa mutane da yawa sun yi mamakin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma mutane da yawa ba su taɓa tunanin za su samu ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba kamar yadda suka samu a halin yanzu. Sakamakon yadda kasancewa wani mulki idan ana gudanarwa za ka ga cewa mulkin zalunci ne, babu wani mulki na farin ciki ko kaɗan. Sai dai kuma a halin yanzu 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar da yawa sun bayyana cewa wannan mulkin da ake gudanarwa mulki ne wanda ya fi na farar hula, domin ka san cewa mai sauraro ƙasar Jamhuriyar Nijar farar hula ta taɓa mulkarta, sakamakon yadda mutane da yawa suka ga cewa mulkin ba zai tafi ba, hakan ne ya sa suka raja'a a kan juyin mulkin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.